Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyon. To, kamar yadda muka ɗan yi taƙaitaccen bayani a bidiyon baya akan Sketchware application. To, yanzu za mu fara bayani one by one akan dukkanin irin application ɗin da kake so ka ƙirƙira. To, kamar yadda muka yi bayani a bidiyon baya, wannan a status saver dama mun ƙirƙiri wannan project ɗin, gashi nan. So yanzu za mu ci gaba da haɗa shi. So in kuma baka ƙirƙira ba, gashi nan na yi alama akan wannan alamar plus ɗin, kowa ya sani dama duk inda ka ganta ka san wuri ne na taɓa yin sabon abu. So yanzu mun shiga kan tsohon project ɗin domin mu gama. To, wannan ita ce fuskar Sketchware ɗin. Ga duk wani layout, widget, ga widget Android X da za mu yi amfani da su. So dama duka da su ake amfani idan za ka haɗa application. So ga su nan kamar yadda kuke gani. To, yanzu gashi mun fara amfani da su. Mun sa linear V, sai mu sa match parent. Ina match parent? Gashi nan a bottom ɗin nan za ku ga ina using da wasu abubuwa, gashi nan. Kun ga ya cika screen ɗin. So wannan shine main XML. A nan za ka ƙirƙiri MXL, XML shine kamar screen ɗin. So gashi nan mun sa shi, za mu sa mar background ya koma kala. Yanzu ka gashi mun sa mar list view. Tunda a WhatsApp za mu ƙirƙira ta hanyar list view ba grid view ba, kala biyu ne. In kuka yi downloading ɗin Sketchware ɗin duka za ku gani. Mun sa padding ɗin ya koma zero. Na kowanne daga list view har layout ɗin da muka sa ya koma zero. To, yanzu a iya nan gashi nan mun ƙirƙiri XML, sai muyi custom view wurin da hoton zai na nuna ɗan ƙarami. Bari mu rubuta custom view. Amma mutum in ya zo ba wai lalle ne sai ya rubuta custom view ba. Eh, za ka iya ƙirƙira da kowanne irin suna, gashi nan custom view XML kenan, layout ne shi ma. Za ka iya ƙirƙira da duk sunan da kake so. To, yanzu a nan bari mu ɗauko linear H, linear horizontal kenan. Gravity ɗinsa sai mu sa center horizontal da center vertical. Za mu sa wani linear ɗin ne sai ya kasance a tsakiya. Komai wanda za mu sa mar ya kasance a tsakiya. So gashi mun sa linear vertical, linear V kenan. So shi ma gravity ɗinsa center horizontal da center vertical. Sannan height ɗinsa kuma za mu sa na number ne. Mu sa kamar 130 tsayinsa. So gashi nan tsayinsa ya koma 130. So width ɗinsa, faɗinsa ma sai ya koma 130 ɗin. 130 by 130. Sai background, ga background color mun sa masa black. So bayan mun sa background color sai mu ɗauko image view sai mu sa shi a cikinsa. Ga image view nan mun ɗauka mun sa a ciki. Shi ma sai mu sa background ɗinsa ya koma kamar white haka. In an haɗa black and white kenan. Sai scale type mun sa center crop, kowa ya sa center crop. Sai text view gashi nan inda sunan zai na bayyana. Ko da na haɗa video player ne idan ka zo duka za ka iya haka. So mun ɗan ƙara rubutun girma ne nan gurin resizing ɗin rubutun ne, rename ɗin nasa. So yanzu mu bar shi haka. Gashi nan mun bar shi haka, mun sa mara width ɗinsa shi ma kuma match parent ya cika gurin. So yanzu bari mu bar shi a haka, sai mu dawo main XML namu. Sai mu taɓa wannan list view ɗin sai mu sa shi a custom view. So wani abun ba zan samu damar faɗa ba sai dai kuna amfani da yanda nake haɗawar. Shi yasa nake ɗan amfani da wannan koren kibiya haka nake nuna muku. So yanzu gashi nan za mu ƙirƙiri more blocks wanda shine kamar ma me za a ce shine kamar main application ɗin, programming ɗin kenan. Amma ta hanyar amfani da drag and drop. Shi ne yasa aka sauƙaƙa hanyar haɗa application. Kuma hanyar haɗa application kuwa san hanya ce babba a intanet ta samun kuɗi. Yanzu haɗa application ba sai ka je ka wani karatu ka zo kana ta coding kana ta programming a kwamfuta ba. A no a cikin wuni ɗaya ma za ka iya haɗa application da wannan Sketchware ɗin. Babu application ɗin da ba za ka iya haɗawa ba a duniya. So muna da hanyoyin haɗa application yanzu sun kai guda 15 haka. In Allah ya yarda ɗaya bayan ɗaya nan da shekara ko shekara 2 wannan channel ɗin yana nan kuma yana nan a yanda yake, za mu ci gaba da kawo muku hanyoyin irin wannan hanyoyin ci gaba. To yanzu dai bari mu ci gaba. Gashi nan mun sa file list in path, mun ɗauko join and kowanne akwai nasa. Shi a file muka ɗauko, shi kuma a operator. Yanzu bari mu rubuta ta yanda hoton zai na bayyana. Muyi slash WhatsApp slash dot slash media Slash dot statuses, statuses. Sai ka danna save bayan ka yi haka. Statuses. So bayan ka yi wannan, so ka ga yanzu anan ba mu da string. Gurin ba kowa ne ya san string ba, bari mu ƙirƙira ku ga yadda ake ƙirƙira. Za ka shiga list, ga wani rubutu na ɗan sama, sai ka taɓa add new list, sai ka shiga string. Nan za ka iya rubuta duk kalmar da kake so. Yanzu bari mu bar shi a str tunda muna demo ne. So bayan mun shiga, in ka taɓa wurin yanzu za ka ga rubutun ya kawo abin da ka rubuta, gashi nan. To sai ka bar shi haka. Mun gama layi na ɗaya. Kun ga rubutun ya fara zama, gashi nan source code ya fara zama kamar programming. To programming ɗin ne da gaske. Yanzu mun koma control, mun ɗauko repeat. Za mu kai shi a 0 0 0 repeat kenan. Saboda kar yana maimaita hoto. Zero repeat. So mu koma list ɗin mu ɗauko insert list via get at value of. So gashi nan mun same shi length of list shi ma str nan da muka ƙirƙira a list via. Sai mu koma control mu ƙara ɗauko wannan if and then ɗin, if then. So bayan wannan sai mu ƙara koma list ɗin mu duba wane abu ya kamata mu ɗauka yanzu a nan. So gashi nan sai mu sa add key value to list map. Add. Sai mu koma control. Ok, sai mu koma operator. So bayan mun koma via, a via ma akwai abin da za mu ɗauka, gashi nan. Abin kamar folder folder yake, gasu nan a gefe. So yanzu a nan za mu ɗauki list, set list custom via data. Amma yanzu nan refresh za mu samu ɗan samu mistake ne, amma za mu gyara. Bari mu gama saving ɗin nan ɗin muyi list string, sai mu ɗora list map a kai. In za mu yi list map sai mun dawo variable. A nan ba string ɗin za ka shiga ba, sai ka shiga map. So gashi nan map za mu shiga. Sai ka rubuta duk abin da kake ganin za ka yi. Ba sai lallai irin nawa, za ka iya rubuta kowanne. So sai mu ƙara komawa add list, mu shiga map again. Amma map ɗin nan daban, na can daban. Nan za mu sa MP saboda mun sa suna iri ɗaya da wancan, kawai sai mu sa MP. Amma za ka iya sa duk kalmar da ka ga dama a nan. So yanzu gashi nan. Yanzu za mu canza wannan kamar yadda na faɗa muku, za mu sa na refresh. Yanda daga ka fita ka shigo, ko da ka buɗe wani status ɗin daga WhatsApp ɗinka, in ya zo kawai automatic zai yi refresh. Sai ka sa, gashi nan mun sa refresh, refresh data. So shi ma yanzu wannan mun kusa complete ɗinsa ne. So za mu dawo list ɗin dai again kamar yadda kuke gani. Sai mu ɗora get at mp string. Sannan sai mu koma variable mu ƙara ƙirƙirar wani variable ɗin amma na number, gashi nan akan number. Mun sa man num. Za ka iya sa kowane sunan, ba sai lallai wanda in sa ba. To a variable ɗin gashi nan muna da map, muna da num, num block. Gashi nan mun sa num block wanda muka ƙirƙira yanzun nan. Sai mu ɗauko a tsakanin repeat da kuma if ɗin. Sai mu ɗauko wannan num increase by one, sai mu sa a nan kawai. So bayan wannan sai mu koma operator, sai mu ɗauko contain, yauwa ga contain, sai mu sa shi a nan. Inda na hoto ne bari mu sa .jpg. Da ace iya na bidiyo muke so yana ɗauko mana, sai mu sa na mp4. To amma yanzu na hoto ne muka sa JPG, hoton ma ba PNG ba. Sai muyi copy ɗin wannan abun sai mu sa a bayan wannan. So yanzu wannan block ɗin ya zama ɗan ƙaramin block kenan. So yanzu idan ka taɓa nan za ka ga rubutun duk ya zama programming. Za ka ga shi kamar yadda kake gani. Ya zama kamar programming. To duka duka abun ba wahala. A hankali inda kun bi wannan channel ɗin za ku samu ƙaruwa sosai. Don irin wannan harkokin yanzu muka fara kawo muku su. Kawai sai dai ka danna alamar subscribe domin a dinga sanar da kai da zarar sun ɗora, ko kuma in ce da zarar ma mun ɗora. So mun je on create activity, mun ɗauko more block ɗin mun ɗora. Sai kana danna alamar saving saboda kar ka je ka yi mistake.
Bayan ka sa on create, sai ka dawo via, sai ka danna wannan red plus icon ɗin, sai ka ɗauko on item click da unbind custom via, ga su nan kamar da kake gani. So sai ka shiga unbind custom via, amma za ka iya farawa da duk wanda kake so idan ka fahimci bidiyon, in ka tsaya ka kalla ka fahimta. So a nan ma za mu sake shirya wasu blocks ɗin ne, ma'ana wani programming ɗin. So a nan za mu ƙara ɗaukowa image via. Gashi nan mun sa image via, set image from file path. Sannan nan kuma sai mu ƙara dawowa list, sai mu ɗauko get value at. Shi ma sai mu ƙara ɗaukar wannan position ɗin na jikin saman nan sai mu ɗora. Sannan sai mu sa at amma da small letter. Sai mu ɗauko wannan map ɗin namu sai mu yi shi shi ma. So wannan shine layi na farko. So sai mu koma can ƙasa wurin su image via ɗin, gurin via, sai mu ɗauko set text, text via. So gashi nan a sama text via. Amma kafin nan mu dawo dai via ɗin, sai mu fara ɗaukowa text via ɗin sai mu sa. So bayan mun sa text via, sai mu ɗauko, sai mu koma file mu samo get last segment path of get last segment path, sai muyi copy ɗin wannan na sama sai mu ɗora a ciki, sai su zama iri ɗaya. So shi kenan mun gama da wannan shi ma. So kafin mu je muyi na on item click kuma sai mun koma mun yi via XML. Mun sake yin XML ɗin wannan view ɗin. So kafin wannan kenan. So shine za mu taɓa gurin main XML, sai mu taɓa plus icon, za ta bamu nan create new activity. Sai mu masa suna view, inda nan hoton zai na bayyana. Amma za ka iya sa masa kowane suna, ba wai sai wanda muka sa ba. Koyan application kenan. Gashi nan via XML ya gama creating. So sai mu shige shi muyi design ɗin yanda layout ɗin zai na nunawa. So gashi nan mun sa linear vertical color, background color mun sa masa black. Sai wannan mu sa masa match parents a width nasa, faɗinsa kenan. Shi ma sai mu sa masa center horizontal da kuma center vertical. Na saman kuma sai mu sa masa center horizontal kawai. Mu bar shi a center horizontal. So sai muyi adding ɗin image via guda biyu, ga su nan. So za mu sa musu hoto. So bayan ka taɓa wannan wurin sai image. So wannan bayanin nawa ba zai na gamsarwa ba, kawai ka lura ka kula ya ake, ya muke haɗa bidiyon. So yanzu nan a nan za mu yi downloading ɗin hoto, amma daman ba wai sai da data ko wani abu ba, kawai free za su kawo. Yanzu nan gashi nan yana loading ya gama. So wannan baƙaƙe ne amma ga grey gashi nan ga kuma white. To inda wurin background ɗinsa black ne, za mu yi amfani da white. Kowa ya fahimta. So mun shigo white, wannan su ne farare. Za mu ɗauki na back gashi nan. Za mu yi IC arrow back white. Mun ɗauka shi ma. Za mu ɗauki guda uku ne, sannan za mu ɗauko save icon. Wannan arrow ɗin ta sama ga ta nan, wurin ta za ku shiga. Sai mu ɗauko download icon white. Yana ƙasa mai alamar memory nan. Suna da yawa. So yauwa gashi nan shi ma mun same shi. IC save icon kenan. Sannan sai mu koma a sake ɗaukowa na mai alamar gashi nan a farko ma IC check white. So wannan sun isa. Sannan sai mu dawo kan image via ɗin namu. So gashi nan sai ka taɓa shi zai kawo ma wannan abubuwan, sai ka shiga image. Ga alamar image nan wannan kenan. Sai ka zaɓi IC arrow back. Kaga ya zama IC arrow back. So kowane image via ma in ka zo haɗawa za ka yi amfani da wannan. Ka je ka zaɓo a can ka sa a nan. So gashi nan shi ma wannan ya hau alamar memory, shi kuma wancan za mu sa idan an danna save in hoton yana nan shine za mu yi amfani da wancan. So yanzu mun sa linear horizontal, sai mu sa weight 1 sai ya raba tsakaninsu. Sannan sai so shi kenan dai wannan mun gama shi, sai mu koma can event ɗin a activity on create da zarar ya fara. Na via activity ne wannan. On create activity. Sai mu zo mu shirya blocks ɗinsa a nan.
Yanzu mun ɗauko web view, muna ɗan yin shortcut ne saboda ba lokaci. Dan kada muna jan bidiyon yana yin sauri da yawa. So rubuta wannan path ɗin, path kana rubuta shi a babban baƙi ko kuma a ƙaramin baƙi. Duk abin da ka rubuta, amma ka tabbatar kana sa iri ɗaya. Saboda kalmar kawai za su na amfani a programming ɗin. So sai mu koma main activity. A can list view na on item click ɗin kenan. So a nan za mu yi na on item click ɗin. In mun yi clicking akan hoton da muke so mu yi buɗe kafin ya tafi can view ɗin. So shi ne za mu yi setting ɗin a nan. Gashi nan intent. A nan ma za ka iya sa dukkanin abin da ka ga damar rubutawa, duk abin da ka ga damar rubutawa. Yanzu gashi nan mun ƙirƙiri component. Mun shirya blocks ɗinsa, gashi nan. Content ɗin nan sai ka sa view activity in ya dannu intent. Shi ma na ƙasan sai ka sa intent. Shi ma start activity intent. Duka guda uku. Gashi nan mun rubuta path a nan. Sai save. Sannan sai mu ɗauko get value at key. Sai mu ɗauko wannan position ɗin sai mu ɗora a kai. Kafin nan mun sa map, sai mu rubuta A. Mu rubuta A a wurin. Sannan sai mu sa position. So shi kenan, shi ma wannan blocks ɗin ya gama haɗuwa. Saura me? Sai mu sake fita mu ga abin da ya kamata mu sake yi. So mutum yana danna alamar saving saboda kar ya je wani abu ya ɗan ɗauke mar hankali. So bayan mun yi wannan, sai mu koma nan view activity ɗin, sai mu ƙara shiga view ɗinsa shi ma. So yanzu za mu ci gaba da creating ɗin on activity create na shi view activity ɗin web view one. If then sai mu ɗauko is exist file sai mu sa a wannan wurin. Bayan mun sa wannan, sai mu koma operator, sai mu ɗauko join and sai mu sa. Sai mu ƙara koma file ɗin dai still, sai mu ɗauko get last segment path of. Gashi nan get external storage directory mun saka. Sai mu ƙara ɗaukowa join and, sai mu copy da wannan activity get extra key ɗin. Gashi nan activity get extra key, amma kafin nan mu je mu ɗauko get last segment path. So gashi nan get last segment path, sai muyi copy ɗin wannan. So bayan mun yi copy, sai mu ɗauko sai mu ɗora a kai, sai mu saka a nan. So bayan mun sa wannan na tsakiyan da ba mu sa komai ba. A nan za mu ƙirƙiri folder ne, gashi nan WhatsApp status saver test inda gwada muke na sa test, amma kai in ka zo za ka iya ƙirƙirar duk folder da kake so wanda kake so ka yi kana saving ɗin hoton. Sunan folder da hoton zai na zuwa yana tsayawa. So kowane wuri yana da nasu folder. So amma kai in ka zo za ka iya sa kowace folder idan ka ga dama. So yanzu mu koma nan view, sai mu ɗauko na set visible kamar da na gaya muku na wannan hoton mai alamar good ɗin nan IC check white. So shi ne zai na visible a nan, zai na nuna idan hoton yana nan kenan. So idan hoton yana nan shi ne zai na showing. Sannan sai mu je mu ɗauko image view, shi ma mu ɗora shi. Kawai in an riga da an danna alamar saving hoton, to hoton wancan ɗin zai bayyana. So sai dai kuna tsaya kuna fahimta, na san ba kowa ne zai na gane bayani na ba. So amma in ka kalli bidiyon a natse, in Allah ya yarda za ka koya. Kuma harkar haɗa application harka ce mai kyau. Za ma mu zo mu nuna muku yanda za a yi monetization ɗinsa ana samun kuɗaɗe da shi. So yanzu gashi nan mun dawo view activity ɗin ne. A view activity muka ƙara shiga view, image 1 da image 2, all are on item click za mu zaɓe su. So na farko kawai za mu sa finish activity, shine wannan mai IC arrow ɗin, in ka taɓa shi kawai zai fito ne. Finish activity shine kawai da zarar ka taɓa shi kawai zai fito ne. Shi kenan shi wannan. In ka fito sai ka save. Sai muka shiga image view 2. A nan ne za mu ɗan haɗa wani ɗan ƙaramin blocks shi ma wanda in an danna zai yi copy ɗin har ma rubutu irin text ɗin na ya rubuta saved. So gashi nan mun ɗora copy file path to path. Sai mu koma operator mu ɗauko join and, amma kafin nan bari dai mu koma component, sai mu ɗauko wannan wani blocks a nan shi ma sai mu ɗora get activity amma a sa path Path ɗin. So bayan wannan sai mu sa join and get external storage directory. Sai get external storage directory. Bayan mun sa, sai mu koma operator, mu sake ɗaukowa join and, sai mu ƙara ɗora join and, sai mu sake komawa file ɗin, sai mu ɗauko get last segment path, get last segment path, gashi nan. Sannan sai mu koma component, mu ƙara ɗaukowa get activity extra key. Shi ma sai mu rubuta masa path ɗin kamar yadda muke rubuta kowanne a ƙaramin baƙi, amma sai mu ɗora a nan, sannan sai a rubuta a ƙaramin baƙi path, save icon. So shi kenan. So wannan na tsakiyar shi ma a nan za ka sake rubuta wannan folder da ka rubuta a can baya, wannan WhatsApp status saver test ɗin. Gashi nan WhatsApp status saver test. Sai ka rufe. So gashi nan wannan layin ya kammala. Sannan sai mu ɗauko toast, gashi nan, shine in an danna alamar hoton ya yi saving zai rubuta ma saved. Hoto an riga da an yi saving ɗinsa kenan. Gashi nan mun rubuta, sai mu riga a danna finish activity. So shi kenan. Bayan ka yi wannan, application ɗinka ya haɗu. Yanzu abu ɗaya za a rage, za mu samar enable zoomable wanda za ka na iya zooming ɗin hoton. So yanzu wannan a cikin Chrome muke, mun shigo website ɗin The Weekly, gashi nan kamar yadda kuke gani sun rubuta The Weekly. How to enable web via finger zoom Sketchware. So akwai wani code da za mu kwafo a nan a website ɗin na The Weekly. So bari mu jira network ya buɗe. Gashi nan. In muka yi ƙasa, muka sake ƙasa. Da wannan, duk wannan bayanan suka rabu da shi. Ga wannan mai bold ɗin rubutu, wannan baƙin mai manyan rubutu da baƙi, gashi nan mun zagaye shi. To wannan shine source code ɗin. Shi za mu yi copy a clipboard, sai mu koma can mu ɗauko blocks a cooperator na add source directory, sai mu je mu sa wannan source code ɗin. Yanzu mu fice daga Opera Chrome, daga wannan website ɗin, mun dawo nan a biya activity fa, amma sai ka shiga on create activity ɗinsa, gashi nan na farkon nan. Sai ka shiga ko operator, gashi nan wannan koren a can ƙasa. Sai a ɗauko add source directory, sai muyi pasting ɗin wannan code ɗin da muka kwafo a wannan website ɗin, kun gan shi. Sai muyi saving. So in kai wannan ka haɗa application, me ya rage? Sai ka danna alamar save. Bayan ka yi saving, ga wani guri nan an rubuta run a ƙasa, alamar run. So bayan ka taɓa alamar run, sai ka jira ya gama building. Gashi nan yanzu an fara creating ɗin na application ɗin. Sai mu jira 'yan mintuna kaɗan zai yi. Sannan sai mu je WhatsApp mu buɗe status, sai ka kalla. So duk mai son koyon application, in dai ya bi wannan channel ɗin, amma hanya ɗaya za ka bi. Kawai ka danna wannan alamar subscribe ɗin da kuma alamar ƙararrawar nan. So duk sati, duk sati in Allah ya yarda in an samu lokaci za mu na ɗora muku alamar yanda za a yi ka haɗa application da kanka. So yanzu gashi nan application ɗin namu an gama shi, installing ɗinsa kawai ya rage. So yanzu mun danna alamar install, yana installing. Wannan shine wanda muka haɗa a nan. Icon ne kawai ba mu samar ba, shi wannan ba matsala, shi ma za mu yi bidiyo daga baya. So yanzu mun shiga open, kai tsaye za mu buɗe shi. So gashi nan zai ya samo external storage directory. Wannan duka su ne status ɗin da muka buɗe a WhatsApp. Duk status ɗin da muka buɗe ne a WhatsApp, gashi nan. Yanzu wannan bari mu gwada yin saving ɗinsa ta hanyar danna wancan alamar memory ɗin. So gashi nan yanzu wannan code ɗin da muka saka shi ma ya fara aiki, gashi nan har mun yi zooming ɗin hoton. In ka taɓa wannan gurin kuma zai yi saving, gashi nan ya yi saving. In ka taɓa can kuma zai yi back. Gashi nan saved, an yi saving ɗinsa kenan. So bari mu ƙara komawa WhatsApp mu nuna muku, mu tabbatar da cewar wannan application ɗin a Sketchware ɗin nan muka ƙirƙire shi. Bari mu buɗe wasu status ɗin a WhatsApp yanzun nan. Gashi nan mun shiga WhatsApp statuses. So wannan duka status ne. Gasu nan wannan, bari mu buɗe wannan mu ga na farkon nan. Gashi nan Khadija, Khadija.
So sai mu koma cikin application ɗinmu, kun gan su ai. So mu koma cikin application ɗinmu, ka gan shi a farko. So ƙarshen bidiyon kenan, mun gode. Ka danna alamar subscribe da kuma ƙararrawa idan kana son samun ƙaruwa ta ci gaba. Mun gode.